Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 65. Ashe bayan Umma ta yi magana da Asadik, sai da ta same ta har ɗaki, ta yi mata faɗa akan abin da take yi. Shikenan Sultan da saka kuka tana faɗin ita ba a san abin da yake damunta ba, kuma an zo ana cewa ƙarya take yi. Ni ma ranar ina zaune kusa da Asadik, Umma ta kira sa. Na so na tashi ya hana ni, a nan na yadda Umma suka yi da Sultana. A raina sai da ne dariya. Ita abin nata hadda yarinta ko rashin hankali ne ban sani ba, tana wani abu kamar wata 'yar fari. Duk ƙarshen wata yake zuwa Gusau, in ya tashi dawowa Umma ta bashi abubuwa na amfanin girki, ta ce a kawo mu. Wanda ya ta san zai zama wahala in aka tashi neman sa nan. Kuma ko da yake ƙoƙarin zuwa duk ƙarshen wata ya yi mata kwana 3 ba ta gani. Ita tunanin tana ba ta nafi ta samun jin daɗin rayuwa. Sannan Asadiq ya fi sona a kanta. Kuma tana tutiyar ita a budurwa ya aure ta. Ni kuma ina bazawara ban cancanci samun wannan soyayyar daga wajensa ba. Ko da yaushe ya tafi ya dawo cikin damuwa yake da ɓacin rai. Duk da ba shi yake faɗa min ba. Ni nake fahimta ba wanda zai ɓata masa rai bayan ita. Ya aure ta domin cika umarni da biyayya iyayensa, amma daidai da rana ɗaya bata bari ya huta ba. Muna da wata uku a Abuja ta samu hutun makaranta, lokacin cikinta ya girma watansa na 7. Ƙarshen watan da ya zo, ta ce sai ta biyo sa ta zo ta ga waje. Alhalin ko cikin 'yan uwansa Anti Sarayya ce kawai da Anti Sa'i ma suka zo, su ma wani biki ya kawo su, a kuma ranar suka koma. Sai Anti Sabahi, ita kuma bikin dangin mijinta suka zo. Ita ma waje kawai ta zo ta gani sai su Asim, bata kwana ba. Aiko sun sha rigima, domin kai tsaye ce mata ba za ta bi shi ba. Da ta ƙara saka masa kuka ya kira Umma ya gaya mata, yana kiranin gaskiya ya gaji da halin Sultana. Umma kuma ta zo har gidan ta ci mutuncinta, ta kuma ce ba inda za ta je. Ita bata duba inda cikin ta ya nauyi ba. Sai zalama da kishi ne a gabanta ba fatan Allah ya sauke ta lafiya ba. Umma ta rusa mata tunaninta na zuwa Abuja, ta ga inda nake zaune. Amma ta yi alwashin ta haihu sai ta je, sai dai ai wacce za a yi. Ni ban san mata kusa haihuwa ba, sai watan gaba da zai je na biyo sa saboda Umma su ga yara. Ni kuma na duba innan da jiki ya ƙara rikicewa, ga ido ya tashi, yanzu ko gani ma ba ta yi, ga gilashin amma ya daina mata amfani. Asadik da Abba sun yi ta bari a koma asibiti, inna ta ce ba inda za ta je a jagwalgwala ta, gwara su ƙyale ta hatta Allah ta zo ta ɗauke ta. Yanzu inna ta fi ƙarfin Farida ta kula da ita, Umma da mama ke ƙoƙari, su ma kowace lokaci bayan lokaci ta kalle ka ta ga abin da za ta taimaka ma inna da shi. Tunda ko da sandar tafiyan ma sai an kama ta. Ga kuma larurar ido, me sa mai rai ya mutu yana tsaye. Ni na matsa ma Asadi ke taho da mu, tunda kaɗai ce duk ya ishe ni. In yi tafi aiki daga ni sai su Asim. Su kuma tunda suka fara tafiya suka zama mabarnata. Yini nake yi fama da su. Ko Umma bata san tare za mu zo ba, sai dai suka gama kwatsam. Aiko gida ya ɗau murna, ga su Asim ga su Asim. Sashen Umma na sauka kamar yadda na saba, amma sai ta saka Farida ta kwashe kayan ta maida ɓangaren Asadi. Umma ta ce Abba ya ba da umarni in dai na zo ne masauki a ɓangaren mijina. Sultana na gidan sanda muka iso, tunda ta gani shikenan annuran ta ya ɗauke. Kallon nan da gani har ƴaƴana da kowa ke santin su, ganin sun fara tafiya ba mu ishe ta ba. Ni ma ko wannan karan na ji magana a Sadiq da ya ce in bata girmama na ta gaishe ni ba, ni ma bai kamata na zubar da nawa girman na bi ta ina gaishe ta tana min wulakanci ba. Na ganta ta ƙara ramewa. Ko ni da ciki na fi ta kyan gani, ta yi baki sai kuraje. Sai dai aka tarka tura min ciki gaba, tana wani tale kafa. Ko an gaya mata ban ga cikin ba ne oho. Siyama na gidan da muka iso, ita na ji tana yi mata kirari da maman biyu. Sai bayan magariba Asadi ke kwashe ta zuwa gidansu. Sashen ina naje na gaishe ta, ne iske ta sha magani har ta kwanta. Daga nan sai na koma sashen mama. Ita ma ne iske bata nan, suna ɓangaren Abba ita da Umma tare da Asif. Sai Siyama kaɗai na gani da ta ce min ita ma yanzu mai gidanta zai zo ya ɗauke ta. To da yake tana kira na a waya, kuma sannan mukan yi hira a chat. Sai na zauna muna hira inda muka koma. Ina gaya mata zaman bariki ba daɗi. Yanzu haka wajen mu biyar ne a estate ɗinmu. Mu biyu ne musulmai, Kafayar Bayarabiya ce ita ma. Sauran duk ba addinin mu ɗaya ba. Ni da yake bana fita ba ganin su nake yi ba. Kafayar ce ta shigo wajena sau ɗaya muka gaisa, ni ma na shiga wajen ta sau ɗaya. Ita tana so na saboda su Asim, sauran kuma sai dai daga nesa a ɗaga ma juna hannu. Ina gaya mata na zama kamar mai yani kaɗai a gida sai yara in Asadiq ya fita ofis. A bakin da ke jin drama Sultana na kwanaki sai ta bi Asadiq Abuja. Sannan take gaya min ta gama yaɗa cewa ita ma 'yan biyu za ta haifa. Ina dariya na ce Allah ya bata. Sai mata ce tab Antisiya. Wannan cikin na Sultana ba ni da sanin gaibu, amma ina da tabbacin ɗaya ne a ciki. Ni dai ban ce komai ba sai dai na yi murmushi. Ban tambaye ta ba ta fara faɗa min daman sa'an ta Sajida ke zuga ta, kuma shigar ta makaranta ta yi sabbin ƙawaye suna hure mata kunne.
Ni dai baki na kanin kafana. Allah ya kyauta kawai na ce. Sai dai abin da ya bani mamaki da ta ce min har ita Sultana ta janye mata tunda ta samu masu bata shawarar da take so. Ko kuma tana ganin tunda ita bata shiga jami'a ba, yanzu ta wuce da saninta. Ni kuma sai na tambaye ta, me saka bata ci gaba da karatu ba? Kai tsaye ta ce mijinta ya ce ba yanzu ba. Ni fa duk wani abin da Sultana ke yi bana sani, sai na haɗa da ƴan uwan Asade, tunda shi dai baya gaya min. Ai ko zuwa na ji maganganu kala-kala na maganar kayan haihuwa. Ta ce ma an tasare wanda za ta siya mata ya fi nawa tsada. Sannan kuma ita ‘yan biyu za ta haifa, duka maza. Saboda haka kayan jarirai ma guda biyu za a siya. Da Sare ta ce mata a takardar scanning an ce ‘yan biyu ne? Shikenan ta ce wai ta ƙaryata ta. Tunda Sultana ta fara zuwa awo kuma ba wanda ya taɓa maganin takardar scanning ɗin nata. Wa ya sani ko Asadik ɗin ya gani? Ƙarshe dai Anti Sarayya ta tattara kuɗin siyayya ta miƙa ma Sultana, ta ce ta siya da kanta. Shine ta kira Sajida suka shiga kasuwa tare, suka siyo abin da suke so. Da Asadik ya je ya ce a ƙyale ta duk abin da ta ga yafi mata daidai. Anti Sarayya take gaya min da ta zo gidan muka shige sashen Asadik, inda na sauka muna magana. Da yake akwai shakuwa sosai tsakanina da Sarayya, muna hiran da ya shafe su sosai. Ta ce a yanzu na riga na zama SS Shinkafi. Kwana 3 muka yi, ranar Litinin da safe muka koma Abuja, sai kuma bikin Tahir da shi ma saura wata 2, har Abuja ya zo ya ga inda muke. Tunda taron siyasa ya shigo da shi garin. Ranar wajen 12 na dare suna falo da Asadik suna hirarsu. Yanzu tsakanina da Tahir sai gaisuwar mutunci da girmamawa. Mutanen Zaria kuma sai dai mu magana ta waya. Hankalin amma a kwance tunda tana da tabbacin ina zaune lafiya da mijina tare da kyakkyawar rayuwa ni da 'ya'yana. Bikin Tahir ya matsu kuma Asadik ya gaya min kila Sultana sai ta haihu kafin a yi bikin Tahir. Ni kuma a raina sai nake fatan Sultana ta riga haihuwa. In muka tafi Gusau daga can mu tafi Katsina biki. Tunda ankon bikin ma ta hannun amaryan Asadik ya siya min. Tahir ya bata namba ta, ta kira ni na faɗa mata measurement ɗina. Shikenan sai muka fara gaisawa ta chat. Tana tambayar sa Asim. Tunda ta ce Tahir na turo mata hotunan su. Hawwa amarya ta gaya ma angon ta Katsina zan zo wajen ta biki. Sai dai na bari in za a kawo ta daura na biyo ta, tunda a nan babban gidansa za a yi walima. Sai ta kwana 2 sannan mijinta ya ɗauke ta su koma Katsina. Asali ya zo yana gaya min, na ce masa shikenan. Ni ma ta min magana na ce sai abin da mijinsa ya ce. Shi kuma ya ce mijinsa ya bata dama ta fara sauka a Katsina a sha biki lafiya. Ana saura sati 2 bikin Tahir, Sultana ta sauka, an samu mace. Na ci dariya sanda Sultana ta kira ta bani labarin abin da ya faru a asibiti lokacin da Sultana za ta haihu. Tun naƙuda bata kankama ba, ta kwanta tana raki. Umma da mama suka kwashe ta sai asibiti. Suna zuwa ta riƙa ce ma likita ita yan biyu ne a cikinta, ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai an yi mata CS. Likita ya fito yana gaya ma Umma su ɗaya suka gani a cikinta. Sannan mahaifarta ma bata buɗe ba. Kuma za ta iya haihuwa da kanta, amma tana faɗin a yi mata aiki yan biyu za ta haifa. Kuma nurses sun sha fama da ita a ɗakin haihuwa ta ƙi buɗe ƙafa ballantana su yi aikinsu. Ai ta ɗauka haihuwan wasa ne, sai da ta ganta zahiran ta gane ba ta da wayo bakin ta ya mutu. Tana ganin Ummu na ta faɗa, tana faɗin ba ta taɓa sanin Sultana mahaukaciya ba ce sai ranar. Ita a tunanin da CS ɗin wani kayan gabas ne, ko kuma haihuwa wani cin tuwo ne. Ai da ta haihu sai bakin ta ya muras sai ido. Gashi ta ƙara ta sha ɗinki. Adadin kuka da ihun da Sultana ta yi bai da iyaka. Asadiku ya sha Allah ya isa ya fi cikin kwando. Tun ballantana da ta farka ta ga bai zo ba, har da kukanta. Da ya kira ta ta fara mai korafin bai zo ya ganta ba, alhalin ya gama kunsa mata wahala, ta kusa mutuwa. Amma nan da matarsa za ta haihu ba shi da ko lafiya, a haka ya je ya ganta. Ita ko tunda bata da matsayi bai zo ya ganta ba ballantana ya ga abin da ta haifa. Shi dai haƙuri ya bata tunda Talata ne ta haihu da safe kuma ranar aiki ne shi. Shi ya saka ya ce sai ranar Juma'a zai taho gaba ɗaya tare da siya. Sannan can gida ne kowa na tare da ita, kuma suna waya da Umma yana jin halin da ake ciki. A ganin sa zuwansa kuma sai yake ganin kamar raina ƙoƙarin su Umma ne. Ita ko da mun ga rashin haihuwar yan biyun, sannan gashi ta haifi mace, gani take yi kamar darajar ta ya sauka. Hasiya ta fi ta har yanzu. Girgiri ta ki ba ma yarinyar nono, wai zafi take ji. Sai da Umma ta bata mata rai sannan ta fara bata nono, tana yi tana kuka. Kwanan su biya asibiti aka sallamo ta zuwa gida. Bangaren Umma ne tunda ita ce uwa. Ɗakinta na baya tun na 'yan matanci nan aka gyara mata za ta yi zaman jego. Ko ina kuma an sanar da haihuwarta. Mutanen Shinkafa dai na ta mamaki jin an ce mace ta haifa kuma ba 'yan biyu ba. Da kuma an ce Sultana ya maka ɗaya ba biyu ba, sai ta fashe da kuka kamar wacce aka yi maduka. Tunda kuma ta haihu ta yi ta tura turan baki, ita a dole Asadik bai ɗauke ta da muhimmanci ba. Ta yi ta kiran shi tana yi masa ƙorafi. Shi wallahi hafa ma yake yi da faɗuwar gaba in ya ga kiran Sultana. Saboda ya san matsala ce da ƙorafin ba a yi mata daidai ba. Tun kafin mu ta wani saka siya mata tura min lambar ta. Na kira ta domin na yi mata barka. Ina ga ta gane muryata ne, cikin gadara ta ce, Wa ke magana? Ni kuma kai tsaye na ce mata, Hasiya ce, an sauka lafiya? Kawai sai ta yi tsaki ta kashe wayar. Ni ta mamaki daga abin arziki? Daga nan ban ƙara kiranta ba, sai ita ce ta ƙara kirana. Na ɗauka ma bata gane da ba ne daga farko. Ina ɗauka ta fara faɗa min maganganun banza, wai na hana Asadiq zuwa ya gansu. To na sani ban isa na shiga tsakaninta da mijinta ba. Har zagi na ta yi, tana kira na annoba kuma bazawara. Ni na gaji da jinta na kashe wayata, ta yi ta kira ban ɗauka ba. Sai ga saƙo da text message. Har da wai kada ne tunanin na haifi maza na cinye gida. Ita ma za ta haifi nata, da zura ido ne kallo. Abin da ta ma sai ya koma min kamar ba ta da tunani yarinyar nan. Gaskiya Umma ne mahugaciya ce. Ko Asidik ban gaya ma ba. Na dai ci masa na kira Sultana na yi mata barka, kuma na ga ya ji daɗin haka. Su Umma da mataran da aka haihu na kira su ne musu barka har da Abba. Shirin gaba ɗaya ni ne tare da yara. Tunda daga nan Katsina zan wuce bikin Tahir, shi kuma zai dawo Abuja. Daga Abuja zai zo Katsina saboda ya samu ɗaurin aure. Ranar Juma'a da yamma muka iso Gusau. Yara tun a harabar gidan muka rabu da su. To ƴaƴan dangi ne fa. Tare da Asadiq muka fara shiga wajen Abba muka gaisa, sai ɓangaren inna ne. Allah sarki, yau jikin da dama. Tana kwance sai dai bakin ne yau ya buɗe. Har suka yi ta hira da magajin gida. Ni nan na bar shi na tafi zuwa ɓangaren Umma. Kayan mu kuma an shiga da su sashen Asadiq. Ko da na shiga sashen Umma cike da baki masu barka. Anan na ga sa'an ta Sakina, ita kaɗai ta tarbe ni. Sai Umma da tun a haraba muka haɗu muka gaisa. Ɗakin mai jego kuma cike yake da ƙawayen da 'yan makaranta da Sajida da Sadiya. Sakina ta raka na shiga domin na yi mata barka. Amma ina gaishe su ba wacce ta amsa sai kallon banza. Ita ma Sultana kai ta kauda tana magana da wata a kusa da ita. Ni dai na ga suna nuna ni suna dariya, suna kuskus kasa. Sakina ce ta kalli Sultana kafin ta ce, Sultana, baki ji Hasiya ne miki barka da sauka ba ne? Baki ta taɓe kafin ta ce, ban ji ba, yauwa. Daga haka ta ci gaba da maganarta. Ina tsaye ina yaƙi, Sakina ta isa kusa da Sajida tana faɗin, Sajida, ba ni jaririya Hasiya ta ganta. Kamar ta watsa mata kankara haka ta miƙe a firgice tana faɗin, wata jaririyar? Wannan? Ta faɗa tana nuna jaririyar da ke cikin kayan sanyi a gefen uwarta. Sultan da ya cirab ta ɗauke ‘yarta tana faɗin, a'a, kada a goga ma ‘yata mugun jini. Sadiya ta karɓe ta tana faɗin, wallahi kuwa, gwara ki can haka da ita, kada yanzu ka ji tsiya da bala'i su fara bibiyar ta. Gaba ɗaya sai na ji na muzanta, idanuwa na suka tara ƙwalla, amma sai na shanye. Sakina ce ta ce, haba dan Allah, daga abin arziki kuma me ya kawo wannan maganar? Sajida ta ce, wani abin arziki? Wai san abin da ta kunso a hannunta tunda ba Allah a ranta. Kawai ta ɗauki yarinya ta goga mata wani abin tsiyan? Tunda da ita baka annoba ce tsiya tsiya jinin bala'i da fara kafa. Ke ai ganin ki bala'i ne da masifa. Inda kuma kika shiga kika zauna shi ma bala'in ki zai iya faɗa ma wajen. Gwara ki koma inda kika fito. Barka ne ko? Domin gode. Allah ya ba da lada amma a ƙara gaba. Banda munafunci me ne biyo miji barka kishiya? Zugi zugi ko kunya baki ji ba. Take faɗa tana nuna min hanyar fita. Kaina na ƙasa ina ƙoƙarin yaƙi da kaina bana so ne kuka su gani. Sai kawai ne murmushi na juya. Sakina na bari tana yi musu magana sai abin ya koma kanta ita ma. Na fito falon Umma bana gani saboda duhu ya mamaye gani na da kuka da ya taso min. Hawaye sun fara zuban min. Na ci karo da sa'i ma ban sani ba, tana min magana ban tsaya ba. Da gudu na tafi ɓangare na ina kuka, ban san cewa faɗa ya hautsi ne tsakanin Sakina da Sajida ba. Sai da Anta Sa'ima ta shiga tsakaninsu. Kuma a gaban ƙawayen Sultana, to ai su ma sun san komai tunda ta gaya musu komai. Magana ta kai kan Umma da Abba, har da Sadiq da baya nan ya je gida yayi wanka. Anta Sarai ta kira sa tace ita ma Sa'ima ta kira ta tana faɗa mata, Sajida ta zazzage Hasiya. Ya zo gidan na ransa a ɓaci. Ya so ya ga Sajida ta rena kanta, sai kuma ya rashin sa Abba ya mata fata-fata, shi ma ya ce in dai ba alheri ke kawo ta ba, kada ta ƙara zuwa. Ni ma ya zo ya ga na warware tunda Umma ta bi ni ta yi ta bani haƙuri. Har da Abba ma na ce musu ba komai ya wuce. Faɗan Sadiq akan Sultana ya sauke, yi mata tadas. Ya ce kuma ba Hasiya ta tozarta ba, shi ta tozarta, kuma ya gode, ta yi duk abin da za ta yi lokacin ta ya kusa ƙarewa. Haka ta dinga kuka tana faɗin na yi mata shari. Ita ko baki bata saka ba sannan ita ce fa ta haihu. Duk halin da ta shafe tausaya mata ba, sai kawai ya kama ta da faɗa. Abin da suka yi min ko kaɗan ban saka shi a raina ba. Tunda ai ba wannan ne na farkon abin da na gani ba. Tozarci ba irin wanda ban gani ba. Shi ya saka na mai da komai ba komai ba, tare da ni ake ma Sultana hidima. Yarinya ta ci sunan Umma wato Salamatu, an yi taron sunan ranar Talata, amma bai wani armashi ba. Mai jego fuska ta kumbura da kuka saboda angon karnin ya ƙi siya mata zinari. A bakin sa Sakina na riƙa jin maganar ranar suna. Ni kana da ba a Sadiq ba na fara gajiya da Sultana, daga wannan sai wannan.
Wai kuma wani iskanci da ta ɗauko ɗan kunnen zinari zai siya mata ta ci suna da shi a matsayin kyauta haihuwar da ta yi masa. Shi kuma ya ce ba shi da kuɗi, akwai bikin Tayar. Sannan zirga-zirga kai da kawo mana cinye masa kuɗi. Ya kawo mata magana hidima ta yi masa yawa, ga nawa da na yara. Sannan shi yake riƙe da hidimar inna ne. Saboda dai shi ma yau a ce yana da amfani a gidansu. Amma Sultana ta ƙi jin lallashi. Ta ce sai ya siya mata, shi kuma ya ce ba zai siya mata ba. Shikenan take kuka. Ranar sunan yarta ta yi na ba walwala. Ni abin da ke bani mamaki, gasa take yi da ni. Ta ga zoben zinari a hannuna, duk kuma kuɗaɗen da na samu na haihuwar yan biyu ne, da kuma kuɗin da nake tarawa a hannuna. Ƙarami ne ma na 230,000 na siya. A darƙayya ta bani shawarar na siya saboda kadara. Kuma da na bi kuɗin da sai na kashe su. Sannan kuma ban siya ba sai da na nemi izinin Asadik, ya ce yana da kyau haka. Na san kuma ita tunaninta wallahi Asadik ya siya min, shine za ta saka rigima ita ma sai ya siya mata. Kai jama'a, ni ban taɓa ganin kishi irin na Sultana ba. Kai da kishiya kuma kai da miji saboda sakarci? Ni sai na riƙa Allah Allah ma na tafi Katsina biki, duk sai gidan ya ishe ni. Yarinyar nan tsarfar ta yayi yawa. Sajida kuma ko suna bata zo ba, ta jawo shi maganar da Abba ya yi mata. Sadiya ta zo tana ta harare harare da jefa maganganu. Yara kuma sai dare nake ganin su suna wajen Umma ko mama. In Abba ya dawo gida suna tare da shi. In kuma suka ga babansa su manne masa, tunda yanzu sun san kowa. An yi suna Talata, Juma'a muka tafi Katsina tare da Asadik, tunda bai koma ba. A gidan amarya Hawwa'u na sauka, Tayar ma na garin, shi ya je ya tarbe mu. Ni kaina na ga tarba, Hawwa'u kamar ta taɓa gani na. Ko ina sai ta nuna ni, ita ce mata abokin Tahir ce Saddiq. Su mama sun ce sai dai mu haɗu a Daura, har da sa'an ta Sarayya, ita za su je mu hajje biki sanadin Tahir. Abba ma ya ce zai zo ɗaurin aure, sannan 100,000 ya tura ma Tahir gudunmawa. Ranar Asabar aka ɗaura Tahir da amaryarsa Hauwa, kuma a ranar suka kwashe mu zuwa Daura. An kwalles ne ya yi ɗas a jikina kamar an auna ni, gwanin ban sha'awa, tunda ban wasa da kuninsa baya. Saboda ni dai ina son na ganna da jiki, ba na sa raman nan nawa. Sai ƙananan halittun jikina su riƙa bayyana. Mutane ma kallon mai ciki suke yi min. Har ta Sarayya sai da ta ce, ko ciki gare ni? Na ce tukunna dai. Kuma ban saka tsarin iyali ba, tazara ne dai Allah ya bani. Ina fatan sai su Asim sun shekara 3 ko da zan samu wani cikin. Tare muke da mata abokinsa MB, JB dai bai yi aure ba, bai gama iskancin nashi ba. Motar mijina na shiga zuwa Daura, tunda su masu MB kowannensu da motarsa, sauran motocin kuma suka kwashi amarya da ahalinta. Can Daura muka haɗe da mama da Anta Sarayya, sai Shahida da Abu Sau ta je barkar Sultana. Daga nan ta biyo su mama, daga kuma nan za ta koma Katsina. Hajji da 'yan uwan Tahir sun yi ta godiya wannan karan. Sosai Ummu ta ba da kuɗi da kayan abinci an kawo ma Hajja. Kwana ɗaya muka yi a Daura muka wuce Abuja, ni da Asadik da yara. Wasu kayan ma na Gusau ya ce na bari ƙarshen wata in ya koma sai ya taho mana da shi. Sallama sai dai ta waya, sai ta Sarayya dama mun riga su tafiya. Ya ce in ya tafiya ban wahala ne. Kuma sai an saka wani ya mai da ni gida. A Daura muka ba amarya Hawwa'u da ango Tahir, sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Mu koma Abuja ba mu san abin da ya faru a Gusau ba. Ashe a satin da aka yi bikin Tahir, mijin Sajida ya dankara mata saki har biyu. Rigima ta da danginsa kaca-kaca, shi kuma ya sake ta. Sakin aure bai da daɗi, kuma ba wanda ya kira ni ya faɗa min. Anti Sarayya ce kuma kwana biyu ba mu yi magana ba. Siyama kuma ba mu waya da ita ba, kuma Asadik baya gaya min irin waɗannan abubuwa. Ni ma sai da na ji suna magana da Anti Sarayya, ina cewa Allah ya ƙara mata. Ba tun yau ba na san abin da Sajida ta shuka wata rana shi za ta girba. Sai da suka gama wayan ne na tambaye sa abin da ya faru. Shine kalle ni kai tsaye ya ce, Sajida ce mijinta ya sake ta saki biyu. Abba ya kira shi sun zauna maganganu ba daɗi. Ashe a can dangin nasa ma munafunci da rigima-rigima take ta haɗawa. Dara ta ci gida mahaifiyarsa ta ce ya sake ta. Cikin jimami na ce inna lillahi, abu bai daɗi ba. Miƙa yayi lokaci ɗaya na faɗin, yayi daɗi mana. Ai kaɗan ta gani, wanda ya ce dama tukunya wani ba za ta tafasa ba, ai tashi ko ɗumi ba za ta yi ba. Ni dai ban ce komai ba, har ga Allah jikina yayi sanyi. Saki ai ba shi da daɗi. Ina ga shi yasa ba wanda ya kira ni ya gaya min labarin ba daɗi. Anti Sarayya kuma ke kiran shi, ina ga kan magana har cewa ta yi je Gusau, ya ce ba inda za shi, shi yana da abin yi. Umma ina ji tana kiran shi kan maganar, sai ya zalle mata da magana aiki. Daga ƙarshe dai ba a samu maslaha ba. Mijin Sajida ya zuciya, ya kuma ce har abada duk da 'ya'yan da ke tsakaninsu. Dole kanwar naki ta dawo gida ta fara idda. Ga ta ga Sultani sai su ci gaba da munafuncin nasu, su dasa daga inda suka tsaya, in je Sarayya. Take gaya min da muka yi waya da ita. A bakinta na ji ba a daidaita ba, Sajida na gida. Daga Sajida har su Umma ba su taɓa tunanin Sajida za ta iya tsinta kanta a cikin zawarcin da ta samu kanta a cikin dumu-dumu ba. Sajida ta gama sakankancewa da ta gama kama gida, ta kuma fi ƙarfin wani ya tuge ta. Tana ganin Yusuf mai haƙuri ne, sannan mai kawaici.
wanda baya mai da kai kan wasu abubuwa. Kuma tana ganin cewa ta haihu ga 'ya'ya uku a tsakaninsu. Tana ganin babu wanda ya isa ya ja da ita. Ta saki jiki tana ta rashin mutuncin da ta saba. Dama tun tana gidan Sajida akwai munafunci, sannan in dai ta zauna aure ba ta yaɗa alheri, kuma ba ta sulhu, sai dai ta ƙara hura wuta. Bayan ta yi aure ma bata daina ba, a makota ne, a dangin mijinta ne, duk inda ta shiga ta zauna ba ta yaɗa alheri. Sai dai ta faɗi shara ta hura wuta wata fitinar. Ba ta kuma shiri da wasu ƙannan mijin nata tuntuni. Shi ma mijin nata ya sha ja mata kunne. Ƙarya ne sa a taro, Sajida ba ta watse taron nan da faɗa ba. Ita kanta mahaifiyarsa ba ta son Sajida, saboda ta ce ba mutuniyar ƙwarai ba ce. Ba ta son zaman lafiya. Ta daɗe tana yin abubuwa Yusuf ɗin na kawar da kai. Sai wannan na ƙarshen ta da wa'adin auren nasu ya ƙare. A gidan sunan mata ƙanin Yusuf ɗin, ta yi faɗa da ƙannansa har suna zaginta. Ita kuma ta ce sun san wacce ta zaga. Wani tsoho mai dattin ɗan kwali ta gida. Ai ko ba sanya suna zuwa gida suka gaya ma mahaifiyarsu ga abin da ya faru, har suna ƙari. Nan take ta kira Yusuf ta ce ya sauƙi wa Sajida, ƙila in ta ɗanɗana zawarci za ta yi hankali.